Mutanen da yake suke saya a cikin bakar kasuwa suna biyan 1,500 kowane, duk wannan za a soke. Za ka zo wani lokacin ma in dai za a ɗauka ɗin, za ga wani lokacin ka shiga gidan mai kai kaɗai ne ko ku biyu ko ku uku, so layin nan babu, duk zai soke. Eh to, shi yanzu dai abin da yake suka bamu, sun babu kamar jirgi huɗu wanda yake shine barrel 325,000. Amma mafi yawan wanda yake muka sarrafa, mun sarrafa daga wanda yake ma muka shigo ne da shi daga waje, saboda mu tabbatar da cewar wannan abu da Excellency President Tinubu ya riga ya faɗa kuma aka yi approving, aka tabbatar da shi a FEC, Federal Executive Council, mun ci gaba da yin wannan. To shi sa muka ɗauki namu fetur ɗin muka riƙa ba da kafin ma mu karɓi abin ga crude ɗin. To amma kamar da nake faɗa, yanzu babu ƙarancin petrol, akwai petrol da yawa. Muna da yanzu miliyan 500 lita a cikin tankunan. Angola akwai, wannan Aramco, Saudi Aramco, amma wani waje za su kai. So mun yi magana da su, mun yi magana da Ghana, mun yi magana da Angola. So akwai ƙasashe da yawa da yake sun nuna abin da muhimmancin cewa za su yi wannan abun. Muka zo ya zama cewar in ma lokacin da NNPC nasu ya yi aiki, to zai zama babban tarihi ne a Najeriya, domin ba a taɓa yin wannan. Kuma mutane dole su ɗauka cewar yin mai a ƙasashen Afirka wani abu ne wanda yake sabo. A yanzu da muke magana, ƙasashe biyu ne kawai suke yi, Libya da Algeria. Banda su, kowace ƙasa da kake gani a Afirka shigowa take da su. A yanzu ai abin da yake aka yi dole zai zo ya sako. In suka zo suka ɗauka, mutanen da yake suke saya a cikin bakar kasuwa suna biyan 1,500 kowane, duk wannan za a soke. Za ka zo wani lokacin ma in dai za a ɗauka ɗin, za ga wani lokacin ka shiga gidan mai kai kaɗai ne ko ku biyu ko ku uku, so layin nan babu, duk zai soke.